Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan hanyar wanda suke fama da matsalar ƙaiƙayin gaba. Mun san matsalar ƙaiƙayin gaba matsala ce wanda mata suna iya fuskantar ta, maza ma suna iya fuskantar ta. Kuma sannan akwai abubuwa da yawa da suke kawo ta, kamar rashin tsafta. Idan mutum bai da tsafta, to zai iya fama da wannan matsala ɗin. Lokacin da mutum ya yi shaving, in dai mutum zai yi shaving bai ɗan yi amfani da, musamman da reza, bai ɗan yi amfani da abin da yake antibacterial ba, zai iya cin karo da wannan matsalar don sannan kuma sanyi ma yana kawo wannan matsala ɗin. To wannan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan hanya ɗin da za ku bi ku magance matsalar a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalar ƙaiƙayin gaba, abin da za a nema shi ne man riɗi. Man riɗi, za a nemi man riɗi mai kyau. Aka nemi man riɗi mai kyau, so da shi ne za a yi amfani wajen magance matsalar ƙaiƙayin gaba. Za a na samun man riɗi, idan kika yi tsaftace jikinki, kika tabbatar ba laima, ba abin da yake damunki, sai ki shafa man riɗin nan. Kina shafawa a wajen, sai ki bar shi. Ko da jiki ne ma, ba wai gaban mace ba ko namiji, kuma kowa mace ko namiji za su iya amfani da wannan. Za a yi shafa sai a bar shi, da safe a shafa a bar shi, da rana a shafa a bar shi, da daddare a shafa a bar shi, ko kuma sau biyu a rana. In Allah ya yarda, in dai kina wannan, to za ki samu waraka. Kai ko sau ɗaya ma cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.